A jihar Sokoto an jima ana yaɗa jita-jitar Sanata Aminu Waziri Tambuwal zai sauya shi daga Sabuwar Tahiya zuwa jam'iyyar APC domin tsoron bita da ƙullin da ake wa mutane a siyasa. Ya bayyana dalilan da yasa ya fice daga jam'iyyar APC zamanin mulkin Muhammadu Buhari, inda yake cewa.
Da aka zo shekarar 2018 zuwa 19, da na hango cewa jam'iyyar APC da gwamnatin Muhammadu Buhari ba sa kan hanya, ban bar su ba. Na bar su. Kuma a lokacin na bar su, ba kamar yadda gwamnonin yanzu suke yi ba. Ni Aminu Waziri Tambuwal, a lokacin ina gwamnan jihar Sokoto. Jihar Sokoto tana cikin arewa maso yamma, inda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya fito, inda ake ganin cewa in ka je ka tsaya a wani abu daban baka iya canza zaɓe in ba Buhari. Na san duk wannan tunani da zargi da hasashe da mutane ke yi, amma da yake Allah ya sani ba kaina nake kallo ba. Na faɗa ma gwamnoni yan uwana da suka zo suka ce mini in daina maganar barin APC, don kila in nace in koma wata jam'iyya zai iya faɗuwa zaɓe. Na ga musu Allah ke bada mulki, kuma ni Aminu ga Allah na dogara. Ban ki Goodluck Jonathan ba. A shekara 2015 muka fito muka abin da muka yi, don ba na son shi ko don baya ɗan arewa ko ba na Kirista. A'a, na yi ne kan al'ummar Najeriya. Na ce Muhammadu Buhari a kan shi da gwamnatin da yake tafiya a kanta, in ya dawo karo na biyu, illar da za Najeriya za ta samu, na gaya musu, za ta wuce abin da ke faruwa a lokacin. Saboda haka nace musu ba zan yi, in na shawara zan gaya musu, zan yanke shawara tare da shawarar su cewa gwamnatin Buhari idan ta ci gaba da gwamnatin APC ga matakin da ake, Najeriya nan za ta kasara. To yau me ya faru? To shi yasa ni kuma a lokacin